Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم.
نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. Ubangiji na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga duk duniya gaba ɗaya, li kulli ummatin mansakan, kowace al'umma tana da ibada, ibadar da za ta yi, ibadar da saba take yi. Idan ibadar a cikin umarnin Allah take ba jirkita ta ba, an yi ta saboda Allah, Allah ya ba da lada har ma ya wuce lada ya kai ga ya samu yardan Allah. Idan kuma ba akan umarnin Allah take ba, ko kuma akan umarnin Allah ne amma an bata ta ba a yi ta yadda ta zo daga wajen Allah ba, nan kuma babu lada kenan. Idan da alhaki ma akwai alhaki, don akwai mubazzaranci a ciki in ba a yi sabon Allah a cikin aikin ba. Hum nasikuhu, ko waɗanne al'umma suna da abin ibada wanda suke yi, wata irin ibada wadda suke yin ta, kamar yadda musulmi muke yin lahiya, muke yin hadaya, muke idodi, to ko waɗanne al'umma su ma suna da nasu idi wanda suke yi. In ya dace da umarnin Allah kamar yadda aka faɗi to na Allah ne, in bai dace ba nasa ba ne. Fala yunazi'unnaka fil amr, saboda haka mutane kar su yi jayayya da kai, kai daga Allah kake magana. In ka yi magana zaka ce Allah ne ya ce, amma wanda yake jayayya da kai to zai ce wani abun banza ne ya faɗa. Kuma riga mun gaya muku dai, zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma tad'una min dunihi huwal batil. Duk abin da ya shafi Allah shine gaskiya, duk wanda ya shafi wani Allah wanda ba ruwan Allah da shi shine ƙarya. Fala yunazi'unnaka fil amr, kar su tsaya su yi jayayya da kai. Wad'u ila rabbik innaka la ala hudan mustaqim. Wad'u, kai dai ka ci gaba da kira, ila rabbika, zuwa ga Allah Ubangijinka. Innaka, kai ɗin nan ya rasulullahi, la wallahi Allah yana rantsuwa da zatinsa, yana rantsuwa da zatinsa, yana ce innaka la ala hudan mustaqim, wallahi kai innan kana kan hanya shirya na hanya madaidaiciya. Anan ba ce ud'u ila sabili rabbika ba, ud'u ila rabbika, saboda matsayin na ya ayyuhal ladzina amanu ne, ana kiran ya ayyuhal ladzina amanu ne. In ana kiran ya ayyuhan nasu, ud'u ila sabili rabbika, mutane ana kiran su ne su zo su hau hanyar Allah. In sun hau hanyar Allah sai ce su bi ta daidai don ta kai su aljanna. Wallahu yad'u ila daris salam war rasul yad'ukum litu'minu bi rabbikum. To manzo Allah yana kiran mutane ne su zo su musulunta, su yi imani, su zo kuma su yi aiki daidai, su bi hanya daidai, su shiga aljanna. In an wuce maganan aljanna to kira ne zuwa ga Allah, ba kira ne zuwa ga aljanna ba, kira ne zuwa ga Allah. Kaman a nan kenan, kamar yadda tartibin abin yake dai, Islam muƙabilinsa yana kiran mutane daga abar bautan dodo a zuwa bauta wa Allah, Islam kenan. Iman yana kira a bar dogara da komi a fuskanci Allah, a dogara da Allah. Ihsan yana kira a sallami komi a koma ga Allah. To kowane kira da matsayinsa. Wancan a ce udu ila sabili rabbika, wannan kuma ce wallahi ila daris salam, wannan kuma ce udu ila rabbik, ka kira zuwa ga Allah Ubangijinka, wato maqamul ihsani kenan, an ta'budu Allah ka annaka tarahu. Innaka, kai ɗin nan la'ala wallahi kana ala hudan, akan shari'a, mustaqim, madaidaici.
وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
Fa in jadaluka fa qul Allahu a'lamu bima ta'malun. Idan masu ƙarya sun yi jayayya da kai, marasa ilimi, wa minan nasi man yujadilu billahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir, marasa ilimi, marasa littafi, marasa shari'a, in sun yi jayayya da kai, fa qul Allahu a'lamu bima ta'malun, ce shikenan, lakum dinukum waliya dini, ku je ku yi naku ni in yi nawa, tunda ku yarda nawan ba. To wannan aya dai tun gabanin ba ba da izinin kiran, ba ba da izinin yaƙi ba ne, In an ba da izinin yaƙi, to ba za ta faɗi Allah mata sai a ce qatilu wa qatilu hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Innaka la ala hudan mustaqim. Fa in jadaluka faqul la a'lamu ma ta'malun.
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah yahkumu bainakum yawmal qiyamati fima kuntum fihi takhtalifun. Allah zai hukunci tsakanin ku ranar lahira a cikin abin da kuke jayayya a cikinsa. Ya shigar da kafirai da suke cewa yankan ku ba kwa cin yankan Allah, amma kuna cin yankan da kuka yanka da kanku. To ai ta jayayya akan wannan, irin waɗannan su ne ake koransa, ce ku je ku yi naku tunda ku gane namu ba. Allah zai mana shari'a ranar tashin kiyama. Allah ya kun bayyana ku yawmal qiyamati fima kuntum fihi takhtalifuna, a cikin abin da kuka zama takhtalifuna kuna saɓani fihi a cikin sa.
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis sama'i wal ard inna dhalika fi kitab inna dhalika 'ala Allah yasir. Alam ta'lam, baka sani ba ne, ai ka sani, anna Allah, shi Allah, ya'lamu, ya san ma fis sama'i wal ardi, abin da yake sammai da abin da yake kasai duka a cikin ilimin Allah yake. Allah da aka ce Allah a'lamu ma ta'maluna ɗin nan, Allah shi ya san abin da kuke aikatawa, ya san abin da kowa yake aikatawa, ya san abin da yake waswasa cikin zuciyar kowa. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi. Ya san komai da komai. La yazu rabbika min mithqali dharratin, ba abin da yake buya daga barin ilimin Allah. Ya a'lamu ma fi inna zalika fi kitab. Kuma a cikin ikonsa babu abin da yake mancewa. Domin amfanin rubutu, kamar yadda muka faɗa kwanan baya, amfanin rubutu a cikin littafi ko a cikin takarda ko a cikin wani abu, don ka rubuta ka koyi abin da baka sani ba ne, ɗaya kenan. Amfanin sa na biyu na ƙarshe, ka rubuta abin da kake tsoron kada ka manta shi, ya zama duk lokacin da ka neme shi gashi a rubuce, in shaida ce, in menene. To duka waɗannan ai annabi ma sun koru gare shi, balle Allah da kansa. Abin da yasa annabi ma bai iya rubutu ba kenan, domin ba ruwansa da jika hannunsa da bakar tawada balle ta bata masa yatsu yana koyon rubutu. Shi rubutu wajen neman ilimi kaman kunya ne ko huda saboda neman abinci. Yanzu wani ɗan sarki ne babba daga cikin manyan sarakunan nan za a masa kirari ya iya huda? Babu. Amma ko ina cin shinkafa wanda sai an yi huda ake samunta. To saboda haka wanda aka hutar da shi huda, ai ba sai ya yi huda ake cin abinci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sai ya yi rubutu ya bata yatsunsa dangwalmin tawada yake samun ilimi ba, ko a'a. Domin na farko Ubangiji ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam, Allah ya riga ya sanar da kai abin da baka sani ba, kai abin da dukkan ma halitta ba su sani ba, Allah ya sanar da kai shi ya Rasulullahi. Wa allamaka ma lam takun ta'lam. Kuma wajen mantuwa, sanuqri'uka fala tansi, za mu karantar da kai abin da ba za ka manta ba. Saboda haka balle Allah kenan. Idan ka ji Allah ya ambaci magana za a rubuta abu a littafi ko an rubuta abu a littafi, ana yi ne saboda iko, ba don ko yana mantuwa ba. Inna zalika fi kitab, dukkan abubuwa na halitta wanda suka shafi halitta, to Allah ya riga ya rubuta su tun bai kawo halittar ba, ya rubuta komi da komai. Kataba maqadir al-khalaiq, a ya riga rubuta dukkan komi da komai na halitta, ya gama kamun ma ya kawo halittar. Kamar dai yadda ya koya wa bayansa kowane abu a yi filan a ajiye, in an yi filan a ajiye sai a miƙa lokacin gini, a miƙa masu gini, su kuma sun ga gini din sai su karɓi wannan filan su rubuta. Kowane abu a cikin ilimin Allah yake. Dukkan halittun nan suna cikin ilimin Allah ne tun azal. Allah ya san zai yi halitta, amma suna cikin babu, bai kawo su ba. To shi ilimin Allah ya rataye da abin da za a samar, ya rataye da abin da ba za a samar ba, kuma ya rataye da abin da ba za a samar din ma yaya inda an samar da shi yaya zai zama. Wato ilimin sa ta'allaka bil mawjudati wa bil ma'dumati. Idan Ubangiji ya san abin da zai yi da abin da ba zai yi ba, to da abin da zai yi da abin da ba zai ba sai a miƙa a ma'aikatan irada, mashi'a kenan, ta ajiye. In ta duba a ce to wannan an ba da umarni a ajiye ne kurum, wannan ku an ba da umarni a bayar a aikata, amma ana jiran lokacinsa. To in lokacinsa ya yi sai a ɗauki abin a miƙa a ma'aikatar ƙudura. Wato daga ilimi kenan, ilimi mashi'a ta miƙa wa ƙudura, amma ita ƙudura ba a miƙa mata abin da ba za a yi ba. Ita mashi'a za a miƙa mata abin da za a yi da abin da ba za a yi ba, duk yana cikin ma'lumat, yana cikin mashi'a. To in mashi'a ta karɓa daga ilimi, ilimin Allah, to sai ta duba wanne ne wanda za a yi, wanne ne wanda ba za a yi ba. Wanda ba za a yi ba kamar yin annabci bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kaman kafircewan sahabbai, Kaman musuluncin Abu Jahali, abin da ba za a yi ba kenan. To sai a nuna a miƙawa ma'aikatan mashi'a, wanda ba za a yi nan ba sai ta ajiye, dama wannan an ce ajiye ne ba za a yi ba. Wanda za a yi kuma an duba tarihin lokacin yin sa in yayi. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Idan lokacin yayi sai ma'aikatar mashi'an nan sai ta miƙa wa kudura, kudura sai ta zartar akan yadda aka rubuta aka miƙa mata filan. Inna zalika fi kitab, kowane abu yana rubuce. Inna zalika, wannan abubuwa idan kaman mai ji sai ji kaman abubuwan ne sun yawa, sun yawa, halittun nan sammai da kasai da hujubai da komi da komai, a ce duk komi yana rubuce, sai a ce maka inna zalika ala Allah yasir. Wani abu ne mai sauƙi a wurin Allah, ba shi da wuya, ba sai an nemo takarda an nemo. Kana ganin a cikin talabijin ma da rubutu ke fitowa cat cat haka ba wahala, balle a cikin ilimin Allah.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم بعلم وما للظالمين من نصير. Su masu ibadan nan wanda Allah bai yarda da ita ba, suna bautawa wani abun banza ne, ba Allah suke bautawa ba. Nusukin nasu, ibadun nasu ba ibadun Allah ba ne, abun banza ne. Wa ya'buduna, kafirai suna bautawa min dunillahi wani abu ko ba bayan Allah, ba Allah suke bautawa ba, wani abu ne haka koma baya na banza wanda ba Allah ba. Wa ya'buduna ma lam yunzil bihi sultanan, kuma abin da ba a saukar musu da hujjan su bauta masa ba. Anan masu tafsiri kullum in sun zo na sai ce la mafhuma lahu, wannan ba abin da za a ba shi da mafhumi. Mafhumi in an ce wa ya'buduna min dunillahi ma lam yunzil bihi sultanan, suna bauta wa wani Allah abin da ba su samu hujjar yin haka ba. Akwai hujjar a bauta wani Allah? Babu. Eh, akwai wani abu mai kama da wannan. Domin ga da larabci, man ahabba shay'an sara lahu abdan, kowa ya so abu sai ya zama bawan abin. Ahsin ila nasi tastabid qulubahum wa talama abada al-insana ihsanu. Dukkan abin da kake so to dole sai ka zama bawansa, kai ta bauta masa dare da rana abin da kake so din. In mulki ne, kaga mai mulki sun dinga mitin kenan tun da rana har da asar har magariba har asuba ƙarfe 3 suna mitin. Gobe haka za a shiga akan harkar duniya. Haka masu bankuna, duk abin da kake so sai ka bauta masa fiye da yadda hankali zai ɗauka. Masu bautawa abinci, masu bautawa mulki, masu bautawa kuɗi, masu bautawa mata, masu duk dai waɗannan abubuwa. To menene malam yunazzil bihi sultanan wa ma nuzila bihi sultan? Menene aka ba da izinin a bauta masa? Eh, an ba da izinin a bautawa kuɗi, amma kar a bauta masa yadda ake bautawa Allah. Domin Allah ce wattagu min fadlillahi, ku nemi falalan Allah. Idan falalan Allah nan ta zama sai ka kwana ba bacci ne zaka same ta, ai kaga ka bauta. Ko mai gadi kenan, mai gadi ya kwana baya bacci, iyaye bacci yayi laifi, yana bauta ne, amma kuɗi yake bautawa, amma bai ɗauke shi kan bauta Allah ba. A'a, bauta ce, yana bautawa kuɗi, kuma Allah ya ce a nemi kuɗi, saboda haka ko ya bautawa kuɗi kar ka zarge shi. Haka masu neman mulki, mulki Allah bai zargi mulki ba, tunda Allah ya ce faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahu mulkan azima. Ya ambaci manyan annabati ya ba su mulki mai girma, Allah kuma zai ba annaba mummuna abu ba. Ashe kenan in mutum ya bauta mulki, a cikin bauta mulkin nan bai saba wa Allah ba, ya bauta wa abin da yake yana da hujja a cikin bauta masa. Haka kuma in mutum ya bauta wa abinci, yana da hujja a cikin neman abinci, ya bauta wa neman abinci ya ini. Domin yadda muke bautan neman abinci mu manoma da ma'aikatan gwamnati da sauran masu aiki, musamman masu aikin overtime, ba a bauta Allah haka. Wato Allah ya ba da dama a cikin awa 24 a bauta masa kawai cikin awa ɗaya, sauran in ka yi haka yake so ka kyauta, kana neman yardarsa kenan, amma na bauta dai ka riga ka gama. Sallar safe minti 12, azhar minti 12, lasar minti 12, magariba minti 12, isha minti 12, kaga minti 12 sau biyar awa ɗaya kenan. To duk waɗanda suke bautawa kuɗi ko bautawa mulki ko don sun ba da awa ɗaya cikin awa 23 huɗu ba za a karɓa ba. Dole sai ka yi bautan awa 8 wanda ake ba da lailan libasan na haram ashan ɗin, awa 8 ake bayarwa na hutun dare, awa 8 a bayar na bautar rana. To duk waɗannan, duk abin da ka nema in dai kana da hujja, in aure ne kai masa bauta ka ce eh haka da umurni nake bauta wannan, Allah ne ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i, ku nemi abin da ya muku daɗi cikin mata ku aura. Saboda haka in ka ganna wahala cikin neman aure bauta ce, amma Allah akwai hujja, Allah ne ya ce ayi. To duk abin da ka bauta masa in dai da hujja daga Allah, baka mai da shi Allah ka ba, to kana da hujja a ciki. Wa ya'buduna min dunillahi ma lam yunzil bihi sultanan, suna bautawa wani abun banza kawai koma bayan Allah. Ma lam yunzil bihi sultanan, abin da Allah bai saukar da hujja akan a bauta masa ba. Wa ma laysa lahum bi ilmun, abun ma ba su san shi ba, ba su san shi ba.
Idan mutum misali ya bauta siyasa har ma bai samun daman yin sallah, to dai ya hau duron ya kira sunan siyasan nan ana amsa, yana kira ana amsa, shi ma bai taba ganin zatin ta ba. Ko ya taba gani? In ya hau duron yana kiran sunanta, yana kiran sunanta ana amsa, wance wance wance, kuma saboda bautan wance ɗin nan baya samu yayi sallah dare da ranar siyasa. To shin ya taba ganin zatin wannan siyasar? Sifanta bai ya taba gani? A sai aikin ta ya taba gani. Bai taba ganin zatin ta ba, bai taba ganin sifanta ba, amma dai kawai aikin ta ya taba gani. Shine ta hau da wannan ta saukar da wannan, aikin ta kenan. Wa ya'buduna min dunillahi ma lam yunzil bihi sultanan wa ma laysa lahum bi ilmun, suna bauta abin da ba su san shi ba. Kai wa ma lizalimi min nasir. Duk mutumin da ya ɗebi bautan Allah ya miƙa wani abun banza ya bar Allah, hakika wannan ya zama azzalimi, tunda ya bauta abin da bai da hujja cikin yin haka. To mun dai faɗi abin da kake da hujjar yin haka, kamar neman abinci, neman kuɗi, neman ilimi, neman aure, neman mulki, duk wannan in ka yi su kana cikin bautan Allah, ka bauta wani Allah amma da hujja ka bauta masa, kuma baka mai da shi Allah ka ba. To amma in dai suka raba ka da bautan Allah, to su sun zama Allah ka kenan. Wanda yayi haka ya zama azzalimi, wa ma lizzalimin min nasir. Kuma ka san azzalimi ba wanda zai taimake shi in ya je lahira. Wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Dukkan azzalimai hakika ko ba su ga sakamako ba, daga ranar da za su mutu za su ga mummunan makoma tun ranar mutuwa. Wa man yazlim minkum nuzikhu azaban kabira. Duk wanda yake zalunci a cikin ku to za mu yi masa azaba mai girma.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل فأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل فأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. Irin waɗannan mutane idan kana karanta musu Qur'ani ka ce ga fa abin da Allah ya ce cikin littafinsa, ko kuma ga abin da kuke yi, kuma Allah ɗin nan da mutane fa yake yi da aljannu, ku ɗin nan ko mutane ne, yaya ane muku magana? Allah ne fa yake magana. Idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, an karanta an yi bayani, tarihu fi wujuhil ladina kafaru munkar, da kaga fiskokin su to ka gane fiskar wanda yake kin abin da ake faɗan nan baya so. Zaka gane kiyayyar abin da ake karanta wannan baya son irin wannan magana, baya son irin wannan magana. Ya ɗonko da fiska, ya ɓata fiska, an karanta masa abin da baya so ya ji irinsa, domin zai ɓata masa zirin, ba irin system nasa ba ne, zai ɓata masa shirinsa. Tarihi wujuhil ladina kafaru munkar yakaduna yastuna bil ladina yatluna alaihim ayatina, sai ma kaga kusan ma su ɗauki abin duka su yi wajen masu dukan su yi tumbe su yi kansu, kamar za su daki masu karanta Qur'ani, saboda a bar faɗin irin waɗannan maganganu. Yanzu an wuce nan, ba an wuce nan, ba wannan ake ba yanzu. Su malaman da suke karantawa su ba su ne masu kaza da kaza ba. Ai to ba malaman da suka kawo Qur'ani ba, malaman ai ƴan uwanka ne mutane. Yanzu sun zabi Allah ba mamaki, mutane ne. To saboda haka kada ka lura da abin da malamai suke yi kai hujja da shi kace ai to malaman ma da suke cewa kaza kaza, ai su ma suna yin kaza kaza. A'a, Allahn da ya aiko zaka duba, da annabin da ya isar da aika shi zaka duba. Malamai kan mutane ne ƴan uwanka, in sun kyauta haka ake so, dama haka ake so, ruwa garau mai kyau. In ko sun ɓaci, ba yau ne kaɗai kaga ruwa ya ɓaci ba. Idan ruwa ya ɓaci to shi ba abin da za a wanke shi da shi. In malami ya ɓaci duk ya ɓaci kenan, domin shine ruwan wanke abin da ya ɓaci. To in ruwan ya ɓaci fa ba abin da zai gyara shi kenan, sai dai ruwan sama in Allah ya kawo. Saboda haka tarihu sai ka gane almunkar kiyayya ki fi wujuhil ladzina kafaru, a cikin fiskokin waɗanda ake karanta musu wannan alqur'ani. Yakaduna za su yi kusan ma yasduna bil ladzina yatlu alaihim ayatina, kamar za su tumbe su ɗauki abin duka su farwa masu karatun qur'ani nan, masu karanta mutane qur'ani nan na Allah. Yakaduna yasduna bil ladzina yatluna alaihim qul afa unabbiukum bi sharrin min zalikum. Yanzu bakin ciki ne ya same ka, ka ɓata rai haka an karanta ma qur'ani kake bakin ciki, kake ɓata rai. Albishirinka, akwai wani abu wanda yake ɓata rai wanda ya fi wannan. Kana so in gaya maka? In dai karatun Qur'ani ne ya ɓata maka rai, ya ɓata maka fiska, har ma kana neman ka daki wanda yake karanta don kiyayya, to albishirinka zan gaya maka wani abu mai ɓata rai wanda ya fi wannan. Menene? Annaru, wutar lahira tana jiranka. Wala fa nabiyukum bi sharrin min zalikum annaru wa'adaha Allahu allazina kafaru. Sai Allah ya bayyana suna zahiri ya bar lamiri, bai ce wa Wutar da Allah ya yi muku alkawari ko wutar da Allah ya musu alkawari? Sai ya wutan nan dai wanda Allah ya yi alkawari wa kafirai da ita, wa da Allahu allazina kafaru. To a nan don ita wuta kullum Allah yana cewa wattaqun nar allati uiddat lil kafirin, ku ji wutar da ban shirya ta domin ku ba ku musulmi, ku ji tsoron shiga wutar da ban shirya ta domin ku ba musulmi. Yanzu in an yi tarkon gafiya an ajiye, dan akuya in ya taka fa tarkon ba zai kama shi ba? Sai ya kama shi. Saboda haka ne Allah yake cewa idan mutane ba su daina yin abin da na hana ba, zan sa su wuta ba wahala a wurina. Zan sa su a wuta ba wahala a wurina, sai in sa mutum a wuta yana musulmin ko sai in sa shi a wuta saboda yayi aikin kafirai. Saboda haka a nisanci miyagun ayyuka, in kuma sun faru an aikata a tuba, ga ƙofar tuba nan a buɗe. Ubangiji ya ce wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafurar rahima. Duk wanda ya aikata mummunan aiki ko ya zalunci kansa sannan ya koma ya tuba wa Allah, nan da nan zai tadda Allah mai gafara ne, yayi masa gafara ya ji kansa. To tun da yake ƙofar tuba tana buɗe, to kar mu yi wasa da istighfarin nan. Manzo Allah da kansa yana cewa ni ɗin nan ma da bana zunubi nakan yi istighfari 70, nakan yi istighfari 100, kamar yadda Muslim ya rawaita. Saboda kar a sake da tuba wa Allah. Laifuka kan ga muna ciki, zamani ya zo komi ya kwaɓe, duk abin da ka duba ba wani wanda babu laifi a ciki, sai dai neman gafara da tuba wa Allah. In riga ce a wuyanka ta biyo kan kuɗin riba a banki, in abinci ka ci kuɗin ya biyo ta banki kuɗin riba, in menene ko menene, in mota ka hau kuɗin ta ya biyo ta banki kuɗin riba. To amma in ka istighfari ka tuba Allah, abin da yafi ƙarfin ka ne ba yadda za a yi, sai Allah ya maka gafara. Allah ya mana gafara. Yastuna bil ladina yatluna alaihim ayatina lahu nabiyukum bi sharri min zalikum annaru wa'adaha Allahu allazina kafaru. Wuta ce wanda Allah ya yi alƙawarin shigar da kafirai, bai yi alƙawarin shigar da musulmi cikin ta ba. Amma idan musulmi ya yi aikin da zai shigar da wuta, zai shigar da shi wuta bai tuba ba, zai shiga amma zai fito. Kuma ai zaman duniya nan ma wanda ba zai wuce shekara 50 ko 60 ko 70, da wuya mutum ya wuce 70 da 80, da wuya mutum ya wuce wannan. To menene zai sa ka jawo wa kanka shiga wuta wanda in an je wanki, in an je ai wanki sai ga lokaci lokaci irin na lahira, in an ce wuni ɗaya kawai za a ƙona mutum, to sai ya zama kamar shekara 1000. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna. Shike da wannan yayi laifi a je a ƙona shi a wanke shi rana ɗaya. To in ka ji rana ɗaya sai ka ji rana ɗaya irin naku na duniya a shekara 1000 ne. To kaga kiliu ta jawo ban. To saboda haka ai ta tuba wa Allah, ai ta tuba kuma ai ta kulawa da ibadan Allah din. In sabo ya zo ya faru a tuba wa Allah. Wala annaru adaha Allahu allazina kafaru, ita aljanna uidda lil muttaqina. Aljanna Allah bai shirya ta don kafiri ba, ya shirya ta ne don masu tsoron sa musulmi. Ya shirya wuta kuma don kafirai. Amma idan musulmi duk aiki nagari wanda kafiri yayi ba zai shigar da shi aljanna ba, ba zai shiga ba, don ba sharadin shiga. Kamar yadda ka san dai mutum in ya zo ana shiga jirgin sama za a tafi haji, ya zo da kayan kuɗi da yawa, aka ce ina fasfo ne, sai ban yi ba, ba da kuɗi yake ba, ga kuɗi. Ina kuɗin tikiti, ban yi ba, ba da kuɗi yake ba, ai ga kuɗi. To duk wannan kayan kuɗin iya kawo za a karɓa? Ba za a karɓa ba, saboda ba sharaɗi. Sharaɗi da passport, akwai passport, akwai allura, akwai komi, tikiti ne babu, sai ce tikitin sa ya faɗi, sai wani ya ba da kuɗi maza maza ya je a sayo, sai ya dakata a nan bakin jirgi sai a so ya shiga. To amma in dai ba imani ba musulunci, komi kan aikin mutum dan wuta ne, wuta kuma za shi, kuma zai fito ba. Kuma komi mugun aikin musulmi, komi zaluncinsa, komi fajircinsa, komi fasikancinsa, idan bai tuba ba kuma ya je lahira bai samu masu ceto sun cece shi ba, zai je wuta, amma ba zai dawo ba, zai fito. Allah dai kiyaye mu. Abu nabikum bi sharri min zalikum annaru wa'adaha Allahu allazina kafaru. Amma duk mutumin da aka ce akwai alƙawari tsakaninsa da Allah, me alƙawarin? Wuta. Kai, wa bisal masiru, makoma ta yi muni.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Misalin mai bautan Allah da mai bautan abun banza. Dama an ce zalika bi anna Allahu huwal haqu wa anna ma tad'un min dunihi huwal batil.
Ke za a yi maganan masu bin batilu din, maganan masu bin haƙƙu dai an yi magana, an yi magana, an faɗi aljanna, an ma wuce aljanna, an ce a kira mutane zuwa ga Allah. Ba maganan aljanna ke ba, ud'u ila rabbik, an wuce maganan aljanna, ana kira mutane zuwa ga Allah gaba ɗaya. To misali ya zauna kenan na masu bin alhaqu. To masu bin batilu fa, ya ce bari ya buga muku misalin masu bin batilu. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ku zo ku ji wani misali wanda aka buga muku. Duriba masalun fastami'u lahu, an buga misali, ku zo ku saurara ku ji shi. Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban walau ijtama'u lahu. Wato duk mutumin da ya bauta wani abun banza ba Allah ba, ya sha wuya dare da rana, in dai baya bautan Allah, wato yana bautan kuɗi har ya baya sallah don neman kuɗi dare da rana, ko yana bautan mulki har ba samun dama ya sallah dare da rana bautan mulki, ko yana bautan wani abu na son zuciya ko mata ko abinci ko menene dai, ko kuma a'a shedan gaba ɗaya yake bauta, ko a'a wakilin shedan yake bauta shine dodo, ko a'a wakilin dodo yake bauta shine son zuciya. To duk dai ga misalin su, duk abin da ka bauta ba Allah ba ga yadda yake. Dole masalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban wala yajtama'u la. Da za a tara dodannin duniya gaba ɗaya a ce ku zo, ba ana kiran ku alloli ba, eh, to ku halitta mana kuda guda ɗaya, kuda guda ɗaya, dukanku za su iya? Ba za su iya ba. Innal ladhina lan yakhluqu zubaban wala yajtama'u la wa yaslubu zubabu shay'an. In kuma da kuda zai ƙwace musu wani abu, in dodannin ne kuda suka sauka suka ta cinyewa dodanni abubuwan da ake shafa musu na turare, na abubuwan ado, kuda in ya sauka yana ci ba, shi ainihin dodo ba zai kore ba. Gara kafiri in kuda yana cin zai kore, amma dodo in kuda yana cin wani abun da aka shafa masa ba zai iya korewa ba, saboda mai? Saboda gajiyawa. Shi mai bin sa an ce su taru su halicci irinsa sun kasa, shi ko wanda ake bin da kansa ga kuda ya sauka yana cin abinci a jikinsa ya kasa korewa, gara kafiri yana kore kuda in kuda yana cin sa. A nan aka ce hikimomin da yasa Allah ya kawo sunan kuda a nan, Laraba sun ce Allah ya kiyaye, da zaki ne Allah ya bashi rashin kunya irin na kuda da mun halaka. Duk abin da Allah ya halitta ba mara kunya da kazanta kamar kuda. Kuda in ya tashi kan kashi zai sauka tsakiya, in ya tashi zai sauka kan hancin sarki. Ba mai yin wannan sai kuda. Ko kan hancin shugaban kasa, ko kan hancin gwamna, bai damuwa, bai damuwa ga taro, ko wani abin ya ga taro zai koma, banda kuda. Ya taso da kan kashi ya ratsa tsakiyar mutane, samu wanda yake sauka kan goshinsa, ko hancin malami, ko hancin wani basarake, ko shi bai damu ba, shafa masa kashin nan. In ka tashi zaka buge shi ko sai ka buge hancin naka, shi ya tashi. Abin da yasa duk abin da Allah ya kawo ya buga misali da shi akwai hikimomi da yawa a cikinsa. Lan yakhluqu zubaban wala yajtama'u la wa yazluhu zubabu shay'an. Idan kuda ya zo sun ajiye nono, kuda ya sauka yana shan nonon su, ko sun ajiye zuma, kuda ya sauka yana shan zuman su, ba za su iya ƙwace abin da zuman kudan ya sha ba. Su ba za su iya ƙwace abin da kuda ya sha ba. Dodo ba zai iya korewa kansa kuda ba in ya sauka kansa. Wa yanzu hum zubabu shay'an la yastanqizu minhu da'ufa talib wal matlub. To Allah kaga yadda gajiyayye yake bin gajiyayye. Gajiyayye wanda kuda ya ƙwace masa nononsa ya sha, ya ƙwace masa zumarsa ya sha, bai iya ya ƙwace nonon a wurin, domin mutum ya ƙwace ma kuɗinka, zaka murda hannunsa ka ƙwace kuɗin. To ga kuda ya ƙwace maka nono ya shanye, ya sha maka nono, ba zan ce ya shanye tunda ba ya shanyewa, ya sha maka nono, ya sha maka zuma, baka iya ka ƙwace ba. Saboda me? Saboda kasawa. Shi ko dodon da ake bauta, kudan ya sauka kansa yana cin abincin da aka shafa wa dodo na kayan ado, shi kam haka din ma na korewa, yadda kafiri zai iya korewa, shi ba zai iya ba ma, saboda rauni. Ka ga rauna na guda biyu. Ga Allah alqawiyul azizu wanda yake ta kirari kullum, shine alqawiyu mai ƙarfi ne, alazizu mabuwayi, wanda ya halicci sama da ƙasa, wanda ikon komi yana hannunsa, ya ka bauta masa shine yayi ka yayi maka komi da komi. Tun baka zo duniya ba ya san duk abin da kake buƙata, in ka zo duniya ya riga ya maka su tun kana cikin uwarka. Ya san in ka zo duniya zaka nemi kafafuwa don yin aiki, don yin tafiya, ya yi maka su guda biyu. Ya san in ka zo duniya zaka nemi hannu guda biyu domin yin sana'a, ya yi maka su guda biyu tun kana cikin uwa. Ya san in ka zo zaka nemi baki wanda zaka zuba abinci da abin sha a cikinsa, ya yi maka shi. Ya yi maka ta inda abinci zai fita da ta inda abin sha zai fita tun baka zo ba, kada ka ci su ko ka sha su ka zo duniya su kasa fita. Kuma ya shirya maka komi da komai, ba abin da bai gama maka ba cikin uwarka, haƙori ne kadai bai baka ba, don kada ka zo kana shan mama kana cizon uwarka. Sai Allah ya ga zaka iya cin wani abu ko zaka iya shan wani abu, sai ya so ma soka maka haƙorin. Amma kada ka fito da haƙorin, baka da abinci sai maman uwa. In kana da haƙori zaka ci cizon ta ne ta hana maka mamanta. To saboda haka Allah mai maka wannan alheri ya bi ka sai da ka kai shekara 17, sannan ya ce ga abin da yake so ka min, karɓi gaisuwa kullum ka gaishe ni sau 5 kawai, sannan ya jawo faɗa.
Har wanda ya kawo maka wannan, maimakon ka bashi tukuici ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, a shine abokin fada. Wannan laufa talib wal matlub. Kai masu wannan irin aiki, ma qadarullah haqqa qadri, haqiqa ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama Allah ba. Tare da ba wanda ya isa bai girmama Allah yadda ya kamata a girmama Allah, ba wanda ya isa ya girmama Allah yadda ya kamata a girmama Allah. Ma qadarullah haqqa qadri, tunda muke jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana cewa subhanaka la usi sana'an alayka kama asnaita ala nafsika, sai tsarkaka ta tabbata gare ka, ba mu da iko mu yabe ka yadda ya kamata a yabe ka yadda kake yabon kanka. To wake nan zai iya ya bauta wa Allah kamar yadda Allah ya cancanta, ko ya girmama Allah kamar yadda ya cancanta? Allah ya wuce nan. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi, wato ko yadda musulmi suka girmama Allah din ma su yi masa sallah sau biyar, su waɗannan kafirai ko haka din ma ba su yi ba. Fattaqullaha mastata'tum din ma ba su yi ba. Ma qadarullah haqqa qadrihi, inna Allah laqawiyyun aziz. Inna Allah sani Allah ba kaman kuda ko dodo ba, ba kaman masu bautan dodo ko dodo ba, laqawiyyun mai ƙarfi ne, azizun mabuwayi.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. An bai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri, an ce fa in kazzabuka faqad kuzziba rusulun min qablik. Kai haƙuri ko an karyata ka, ba kai kadai aka fara karyatawa ba, an karyata manzanni da suka riga ka zuwa. Kai haƙuri. Har aka buga misalin waɗanda aka karyata din, aka faɗi sunayen waɗansu daga cikin su, har aka iso wa kuzziba Musa. To manzannin Allah yakan aiko manzanni. Allah yastafi min almala'ikati rusulan wa min nasi. Allah yana zaɓen manzanni, ya zaɓi ‘yan adam ya mai da su manzanni zuwa ga duniya, zuwa ga ‘yan adam ‘yan uwansu. Kuma yakan zaɓi mala'iku ya aike su zuwa ga manzannin Allah su isar da aikan Allah. Manzanni 124,000, annabawa 124,000 ne kamar yadda hadisi ya kawo. Su ko manzanni 313 kamar yadda hadisi ya kawo har yanzu. Kuma duk abubuwan nan gabaki ɗaya kamar yadda aka naɗa manzannin a fadar Allah a gaban manzon Allah. Wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Kowane annabi sai da ya sainin a gaban Allah, a gaban manzon Allah, ya yarda in lokacin aikansa ya iyatar da manzon Allah zai zama mataimakinsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzanni 313 nan, bari kai yadda suke shiga cikin sunan Muhammadu. Su 313 nan, mimun, ha'un, mimun, dalun, ba shine Muhammadu ba? Min jaye, hasabe, min jaye, dalko, mimun, min jaye guda biyu da ya, 40 da 40 da 10 nawa kenan? Ha? 40 da 40, 80 ko? Gaya 90 kenan ko? 90 kenan ko? Ha takwas, 90 da nawa kenan? To mimun har yanzu kaman da 40 da 40 da ya, 90 ko? 90 sau biyu, ga wani mimun ɗin saboda Muhammad min jaye biyu ne aka haɗa nan a cikin wannan shadda ɗin nan. To 90 sau uku nawa ne? Jaddakun, jaddakun 270 ko? To dalun, dal kenan ko? Da huɗu, ga a biyar kenan ko? Ga la 30, 35, 35 haɗa da wanda ka samu nawa ne can? A'a, muna zuwa dai tukuna. Can akwai jazzakun ko? 270, ga 35, 305, ga ha, ha ƙarami takwas a haɗa. Shi kenan Muhammadu kenan. Muhammadu kenan. Muhammadu kenan. In kuma ka ɗiga musu, ka sa musu o, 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 wato in ko ka cire wannan, ka ce wannan idigamin, ka haɗa fakki ya zama idigami Muhammadu. Wato ka ce ka mai da shi idigami kenan ba fakki ba. Min jaye 40, hasabe takwas, min jaye 40, 88 kenan ko? Dal huɗu, 88 nawa kenan? Ya haɗa da dal da huɗu, 92. To 92 na shine yawanci abubuwa suke yawo a kai asraru 92 ɗin nan. Sunan Muhammadu wanda yake mai idigami ba fakki ba. To wannan kuma in ka sa masa ɗigo o, 92 in ka sa o nawa zai zama? 920 ko? To zikiru ra zi 700, ra 200, in kada nawa kenan? To ka 20 nawa kenan? To shi ne zikirin gaba.
Shi kadai ya san Allah, shi ke jan mutane zuwa ga Allah. Awwalu zakirin wa awwalu mazkurin wa rabbi bi asra, sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu, Allah ya sa masa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa yasuhu zuwa shi Allah tangi zawfa talib wal matlub ma qadar Allah qadri inna Allah laqawiyyun aziz. Allah yastafi min al malaikati, Allah yana zaɓen manzanni min al mala'ikati daga cikin mala'iku, rusulan manzanni, wa minan nas haka ma a cikin mutane. Idan mutane sun ce wai me yasa Allah zai aiko mala'ika, bai aiko mala'ika ba sai ya aiko dan adam mai zuwa kasuwa mai cin abinci, dan adam dan uwanmu. Allah ya ce musu qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas samai malakan rasula. Ai ku ba mala'iku ba ne, ku mutane ne. Da mala'iku ne muka turo duniya, in za mu aiko sai mu aiko musu mala'ika, amma ku mutane ta yaya za mu aiko muku mala'ika? Yaushe za ku jure ganin sa ma balle jin magana sa balle fahimtar sa? To Allah yakan aiko mala'iku su zo wajen manzanni su isar musu da aikan Allah, su kuma manzanni su isar wa mutane aikan Allah. Idan manzanni sun ba da wuri sun rasu, to ga magadan su nan malamai magada annabawa. Idan mutum ya wulakantar da malamai ya rena su, to ba su ba wanda suka gada shi. Yanzu misalin soja da kayan gwamnati a jikinsa ko polis da kayan gwamnati a jikinsa, ka bugi ɗayansu ka keta rigar, ka keta uniform ɗin, da ka bugi liman ko sarki, mene ya fi sauƙi? Liman kai, wannan ai gwamnati ka taba, ai ba mutum ba ne, gwamnati ne. Ai ba mutum ba ne wannan, gwamnati ne. Soja ba mutum ba ne, gwamnati ne. Dan sanda ba mutum ba ne, gwamnati ne. Sai ya tube ya sa rigar mutane ke zama mutane. An yi wani abu da shi ko wallahi tallahi ai ya tafi da wani dan ƙaramin littafi na maka aiki ga yadda yake. To saboda haka malamai bagada annabawa ne. Saboda haka in ka ji mutum yana buɗan baki yana zagi Shehu Tijjani ko Sidi Abdul Qadir ko Shehu Dan Fodiyo, ka tabbata bai da lahira, tunda magadan annabawa yake zagi. Yanzu in kai ɗin nan ka aiki mutum wajen mutum sai ya buge shi ya zage shi bayan ya nuna maka wasiƙar daga gare shi kake, ai ba zaman lafiya. Saboda haka mutane su nisanci zagin bayin Allah, su nisanci zagin bayin Allah. Wata muna magana da waɗansu mutane suka ce su abin da yasa ba su yarda Shehu Tijjani waliyi ne ba tun ba sa yarda da waiwai. Waiwai aka ce waye gaya muku Shehu Tijjani waliyi ne? Ce wallahi masu gaskiya ne suka faɗa. Yanzu kai kana nan aka ɗaura auren uwarka ko labari ka ji? In dai labari ka ji baka nan ka ji ka gaskata, to kuma haka muka ji labari Shehu Tijjani wali ne muka gaskata, ba ma nan. Saboda haka mutane dan Allah dan Annabi a daina zagin bayin Allah, a daina zagin bayin Allah, a samu zaman lafiya. Zagin bayin Allah yana kawo yawan gobara, yana kawo yawan musibu. Kuna ganin da abubuwan da suke samun mu, yawan gobara, yawan musibu, duk zagin bayin Allah ke kawo haka. Alqur'ani ne ya faɗa, innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Daina zagin bayin Allah musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa qital sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi ratsewan hanya ne in bai maka komai ba, kuma in kai tashi zaka yaƙe shi to zai kai ga kafirci, domin zaka yaƙi mutumin da Allah ya ce duk wanda ya kashe shi zan sa shi a wuta har abada. Allah ya tafi bil malaikati rusulan minan nas inna Allah sani Allah sami'un basir. Allah mai jin abin da ake faɗa ne, ko da bai aiki manzanni ba ya san abin da duk bayinsa suke yi, yana ji kuma yana gani. Ba wai sai an zo an gaya masa ga wannan ya yarda ga wannan ya ki ba, a'a ya sani ya ji ya gani yana nan. Wa ma kunna ghaibina. Allah ce ni ban taɓa buya ba. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Yace ni ba ke, amma la tudriku al-absar, idon ka ne ban isa gani ba, saboda shine batin.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa ila Allah turja'u al-umur. Su manzannin nan na mutane da na mala'iku da abubuwan da suke faɗa da abubuwan da suke aikatawa duka Ubangiji ya san farkon komai nasu, ya san ƙarshen komai nasu. Abin da suka gabatar da abin da suka jinkirtar duka Allah ya riga ya sani. Ya lama baina aydihim wa khalfahum wa ila Allah turja'u al-umur. Kai dukkan ba al'amuran manzannin mutane da manzannin mala'iku ba, dukkan al'amura ma gabaki ɗaya suna komawa ne ga Allah. Cikin lokacin da Allah bai halicci halitta ba tana nan, tana ina ne? Tana can babu, amma wurin cikin ilimin Allah take. Idan ya yi ta ta ƙare kuma akwai halittar babu, tana ina? Ta koma cikin ilimin Allah har yanzu. Dukkan al'amura suna komawa ne ga Allah kamar yadda suka fito daga Allah.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. Sura ta tafi karewa, saboda haka dukkan abubuwan da suke cikin surar Za ta tattare su ta kunsa su cikin aya guda ko aya biyu ta miƙo mana gaba ɗaya mu tuna abin da muka karanta. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, ba ya ayyuhan nasu irin na da ba. Ya ayyuhal ladzina amanu irka'u, ku yi sallah, wasjudu, ku yi sujada, wato ku yi ta sallah, ku yi ta ruku'u da sujada, kada ku sake, kada mutum ya zo duniya baya yawan sallah, baya yawan ruku'u da sujada, wato sallan farilla da sallan nafila. Irka'u wasjudu wa'budu rabbakum, sannan ku bauta wa Allah ta kowace irin hanyar bauta, ba ta hanyar sallah kadai ba. Bayan ka kulle zalika bi anna Allah huwal haqu wa anna ma tad'una min dunihi huwal batilu, komi in ba Allah ba, komi in ba na Allah ba, ba gaskiya ba ne, na Allah shine gaskiya, Allah shine gaskiya. Ka kulle wannan cikin zuciyarka, aqida kenan. Domin dukkan shari'ar musuluncin gabaki ɗaya abubuwa ne guda 25. Akwai guda biyar a ɓoye, akwai guda biyar a bayyane, akwai guda biyar haɗe tsakaninka da mutane, akwai guda biyar tsakanin jama'a da jama'a, akwai guda biyar wanda in mutum ya yi laifi a nuna masa yadda zai ya fita, akwai guda biyar ba tare da an kai shi taro ba, akwai guda biyar wanda za a haɗu a nuna wannan laifi sai an yi taro ake hukunta mai shi. To waɗannan abubuwa su ne suke taruwa su zama shari'ar musulunci. Guda biyar dai a zuciya, in ka ce ka yi imani da Allah, Allah ce to na yarda, sauranka guda biyar. Kai imani dukkan manzannina, dukkan mala'ikuna, dukkan littattafaina, da dukkan abin da aka ce maka na lahira ne ka yarda da shi, kuma ka yarda da kaddara ko ba ta maka daɗi ba. Wannan a cikin zuciyar musulmi suke kullum. Idan ka ji musulmi wannan yana ɗariƙa, wannan yana wani abu, wancan yana wani abu, aƙida ta bambanta, bai san addini ba, bai san addini ba. Ai aƙidar musulmi ba ta bambanta da juna. Ba wani musulmin da yake kulle wani Allah a zuciyarsa, ko ɗariƙa yake ko wani abu yake, in dai musulmi ne to komi duk abin da yake akwai Allah a zuciyarsa. Allah nan shine aqida da ya ka karɓa kai aqida ka kulle a zuciya ce to ya yarda ka samo guda biyar ka hada, shine dukkan manzanninsa, dukkan mala'ikunsa, dukkan littattafansa, dukkan harkar lahira, kuma dukkan kaddarar da ya kaddara. Wannan guda biyar suna tare da shi wanda kace ka imani da shi din. Wannan shi ake kiransa aqida. A'a, saɓani, ni ina dariƙa, wannan baya yi, ni ina so, wancan baya so, amma dukkan musulmi ne, ma'anansa sabanin ra'ayi, ba aqida ba. Tunda Allah mu ɗaya, annabin mu ɗaya, Qur'anin mu ɗaya, kiblan mu ɗaya, watan azumin mu ɗaya, wurin hajjin mu ɗaya, to me bambanta aqida? A'a, ra'ayi ne ya saba. Kai malamin ka daban, abin da ya faɗa maka daban bayan wanda muka sani. Ni malami na daban, abin da ya faɗa min daban bayan wanda muka sani. Don wajen Allah da annabi da Qur'ani da kibla da salloli ka ai mun haɗu wuri ɗaya, ba mu da ya raba mu. To wannan ya isa aqida. Bambancin ra'ayi ake cewa, ba a ce bambancin aqida. Inda aqida wannan musulmi ta saba da wannan, to ɗayan su ya zama kafiri, domin ɗayan su bai kulle Allah ɗaya ba kenan. Ya ayyuhal ladina amanu. To idan mun ce ibada guda, aqida guda biyar, sauran mu 25 kenan. Ibada kuma guda biyar. Idan ka kulle wannan zuciyarka sai a ce to ana neman ka kawo shaida. Allah yana neman ka nuna wa mutane matsayinka. To sai Allah ya kira ka zo ka yi sallah, sallah biyar. Sallah biyar ɗin nan to na ɗaya kenan daga cikin ibada. Sannan na biyu, an gyara zuciyarka da aƙida, an gyara jikinka da sallah, to ana so a gyara halinka kuma. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihuna. Sannan ka fidda zakka, ka yi taimako, ibada ta uku kenan. Ga sallah, ga zakka, bayan aƙida. Sannan kuma sai azumi wanda muke cikin nan. Azumi wato yana gyaran halayen mutane, yana sa ka ji zafin yunwa da kishirwa, wanda basarake bai san haka ba, mai kuɗi bai san haka ba. Mu ko miskinai kullum cikin wannan muke yunwa da kishirwa. Idan mutum ba a sa shi yayi azumi ba, don wani ya ce ina jin yunwa, baka san abin da yake faɗa ba. Idan kunama ba ta taɓa harbin mutum ba, idan ka zo ka kana kuka kana ce kunama kunama, ya ce maka me kunama, sai ka ɗauko ɗan ƙaramin ƙwaro, ɗan wannan ne yasa kake kuka. To in fa ya taɓa harbin sa shi ba zai faɗi haka ba. Saboda haka ake sa mutane kowa ya azumi, ya ji zafin yunwa, ya ji zafin kishewa, saboda mai bara in ya zo yana jin yunwa ka san abin da yake ji kenan. Matalauci in ya zo neman wani abu ka san abin da yake ji kenan, ka ji da a jika. Saboda haka ake gyaran halin mutane da azumi. Ibada ta uku kenan. Ibada ta huɗu ita ce zuwa haji. Ka zama babban mutum, an kira ka har ka je ka gano inda aka gina wa Allah daki, inda aka fi Annabi Muhammadu da manyan sahabbai muhajirai, ka gano inda Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il suka yi wa Allah aiki, ka gano gidan manzon Allah da masallacinsa, ka zama babban mutum. To wannan shine ibada ta huɗu. In ta zama ta huɗu sai a nemo jihadi. Ma'anan jihadi gyaran halin mutane. Ahsin kama ahsanallahu ilayka, yadda Allah ya baka aqida mai kyau, ya baka ibada mai kyau, to ka koya mutane su ma su yi mai kyau. Shi jihadi a musulunci waye ba kashe mutum da makami shine jihadi ba, a'a, wannan dan ƙaramin jihadi kenan, jihadul asghar. Jihadul akbar ka gyara zuciyar taka, ka gyara zuciyoyi da ayyukan mutanen da suke kusa da kai. To an ya zo biyar kenan, ga aqida biyar, ga ibada guda biyar. Sannan daga wannan sai a shiga mu'amalat.
Abin da yake hada tsakanin mutum da mutum, duk aya ɗaya take hada su: wa abudullahi la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bizil qurbi wal yatami wal masakini wal jari dhil qurbi wal jari junubi wa sahibil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Saboda haka to mun soma kenan, in Allah da in mun dawo lokaci za mu ƙara sabon da ko kuma koma daga farko mu faɗi menene shari'ar musuluncin gaba ɗaya insha Allah. Allah ya mana gafara, Allah ji mu, Allah ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malamanmu da mu. Allah saka wa shehunanmu da alheri, albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ɗaukaka musulunci, Allah karya kafirci, Allah ɗaukaka gaskiya, Allah lalata ƙarya. Allah biya bukatunmu da bukatun wanda suke neman addu'a wurin mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kiyaye mu, ya kiyaye mana addinin mu da imanin mu da mutuncin mu da ƙasar mu. Allah ya sa mu zauna lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya musu maza da mata, rayu da matattu. Allah biya bukatunmu gabaki da. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.